Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wajen su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sun doki, yanda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Marar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda duk ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Hai, babaye kwana biyu fa an yi karkaf.
Muhammad, duk laifinka ne Muhammad.
Allah wallahi an ji jiki.
Kana tare da mutanen da ya kamata ka haɗa mana haraka mana.
Kuma in ban da tsiyar ku sono ina ɗora ku akan layi kun ki hawa, haba da Allah.
To Muhammad, ai duk laifinka ne abin.
To kun ga kwantar da hankalin yau da daddare akwai wani aiki da za mu insha Allah kowa zai ji. Allah za a ji dumus insha Allah.
Na ma lakin Na ma lakin.
Yauwa shi ne kawai. Ba damuwa. A'a ta kaddara ta ya aka yi dai. Ko yau ba an ƙara zugoki.
Son ganin ka nake.
To.
Ka Muhammad kana fama fa.
To ya zan yi, kaddara ta ce ba yadda zan yi. Ina zuwa.
Muhammad, wannan gayan yana ta wahala akan yarinyar nan.
Ka duba ga yadda take wahalar da shi amma famun binta yake yadda ka san wani jela. Haba Allah yawa yake wallahi, a matsayin sa na babba bai kamata yake irin wannan ba wallahi. Haba Allah.
Bai kamata ya ta wahalar kansa akan wannan yarinyar ba Muhammad.
Fatan dai ba wasu magana aka ƙara gaya miki akai da mutum ka ƙara ɗago jiki kika tafi. To kin miƙo min hannu, me ya faru?
Kuɗin anko, kuɗin lalle, kuɗin kitso.
To kuɗin anko, kuɗin lalle, kuɗin kitso. Kin san me? Gaskiyar magana babu kuɗi yanzu. Amma ki haƙuri, na miki alƙawarin za mu fita aiki da daddare. In Allah yadda in muka yau kana gobe da sassa zan kira ki, zan zo in same ki har gida in baki kuɗin nan. Insha Allah kar ki ji komai.
To shi kenan. To amma wai wani irin aiki ne kake yi da dare haka nan?
Kin ban da abinki, mu sana'ar mu ta dare ce. Kar ki damu kuma za ki sani nan ba da daɗewa ba, ki kwantar da hankalinki.
Kuma ka ce baka da kuɗi amma gashi ka siya sabuwar waya.
Ba waya ta bace, waya Khalifa ce, ba ta bace ba. Dan Allah ki kwantar, ba ana so ne kin sa kanki a damuwa, me yasa yake haka ne? Da Allah, dan Allah kar ki sa kanki a damuwa, kar wannan abin ya dame ki. Kin ji ko? Tsari zuwa da
Yau kuwa, ai zuwa zan je kirawo dakta ya zo ya miki allura. Da cin abinci. Kai, zo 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 zo, yau kuwa zo yaka, zo yaka, zo yaka. Ai ke nake nema.
To gani baba.
Dan iska ma da ranarsa. Bari in gaya maka, dan iska ma da ranarsa.
To ni fa ka san baba dama kai nake ji, amma wallahi da ba dan darajar
Idan ka idan sa ni na gaya maka cewa ta ce, cewa ta ce. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube.
Ya taba ka kenan.
Magana sulhu babu.
Shikenan.
Ni na gaya ma wannan.
An gama baba.
Kare da yayi cewa ta ce ba cewar wani bace.
An gama. An gama.
Kai da zaka gaya masa ka wannan kamar nasiha domin a samu a sasa.
Ke saurara. Ke biki san masifar da muke ciki ba, he karan jiya watso miki kayan ki akai. Wannan gado Allah ne halatta a raba yi. Ke ba magana sulhu. Magana sulhu ta kare.
Baba ke fa kin san duk wanda ya taba ku ni ya taba fa. Ni fa in banda daraja kuma kuna taka mun burki, na rantse da Allah da tun na ɗauki mataki akan mutanen nan, Allah wallahi.
Yayi daidai.
Ba da Allah. Cewa ake wannan abu ya ki karewa.
Zumu ke kike ka zumunci.
Ku sasanta kanku.
Kai cewa ta ce yaro ba magana zumunci. In ka gamu da yaya ka kare da yahi.
An gama baba.
In ya so ma hada gaba.
An gama baba. Yanzu ko bari ko bari.
Allah ba albarka. Ka je cewa ta ce.
Ai duk wanda Ya taba.
ka kare da yahi. Saurara.
Ni ne sama da kyau ko ke ce sama da ni?
Amma dai sai
Karki min ganganci, karki min ganganci. Zan iya miki wal makalifatu. Zan iya miki wal makalifatu. Ni zaki kawo magana sulhu? Ke masifa da nake ciki, ke ba ki tausaya min kenan? Ko ke ba a gidan haya kike ba?
Dan uwanka ne.
In wata i zaki biya?
Naka dan uwanka ne.
Ba magana dan uwa. Kuɗi shine dan uwa. Su suna cikin daɗi, suna cikin daula, ke saboda kidibir kidimani ce ke, ni zaki kawo sulhu. To ba magana sulhu.
Ban da rayuwa.
Ni babu ya fara damuna fa. A ce duk suna cikin ƙasan mu wannan yaran, wai yaro zo i zauna wai wa'azi zai maka. Ni abu har mamaki yake ba.
Ba abin da yake bani mamaki yake ban al'ajabi. Irin wannan yaran. Wannan wanda suke ciki ɗaya da wannan mahaukacin.
Oh, kanan dan mahaukaciyar nan kenan.
Ina ganin yaron nan sumi sumi, amma shi ne wai zai
Shi ma dan iska ne, shi ma dan iska ne.
Ba ruwanka. Tsaya. Kai kana ina? Kana ina zo? Yaka.
Yaya.
Za ka ci ubanka wallahi, za ka ci ubanka.
Yaya mene?
Za ka ci ubanka wallahi.
Yayi haƙuri mene kuma yaya?
Yanzu kai ana kiranka kana ma magana uwa
Baban yaya matso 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 nan matso nan.
Ka ja da baya kenan tsoro na kake ji ko dukan ka nace zan yi. Kaga na taba dukan ka
da shi.
Ai ba mai haka da kai.
To amma kake ja da baya ina kamar tso kana Ye?
Zauna nan. Zauna nan.
Yaya wani irin laifi ne kuma yaya?
Za ka ci ubanka. Za ka ci ubanka wallahi.
Ja da baya
A'a, ayi haƙuri yaya.
Kai?
Ayi haƙuri yaya.
Kana wani magana uwa dan daba kana Kamar ya baka taɓa shiga ba.
taɓa shiga sabgogin ku yaya ne. To me nake cewa?
Ye?
Babu abin da nake cewa.
Samun da ke ni samun duka.
Ya haƙuri.
Tunda jayayya kake da
ɗakin kama zaka tambaya ka ni. Akwai abin da na taɓa cewa.
Ina ruwanka da mai ɗakin sa?
Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce a raba. Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce Ba haka ba.
Allah mu zaka gaya wa Allah? To Allah da ya ce a raba mu zaka ga za ka gaya mana karatu.
Haba yaya dan girman Allah tun daga waje ana jiyo sautin murya ku me haka ku
Da daga nan kotu cin ubanki. Da daga nan kotu cin ubanki. Agola ma dan ubanta haka.
Bai kamata barban gadon nan fa Allah ne ya ce a yi tsakani da Allah yaya za a yi ku tsaya ku
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Allah ya baki abin yake ba.
Aba mana kun dame ni, kun ana ni bacci.
To ke kuma fa lafiya? Lafiya?
Ai gaskiya take faɗa.
Da kike fita take kike fita.
Ita ma wannan tana cike na san kuma da
Wai yanzu tana ta hayaniya ne a gidan nan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana jin su.
Zo takani kai ma zo takani. Zo takani.
Tunda baki san manya baki san
Zo takani takani a ba ruwanka takani. Takani kin tsaya a kai jiri kin san aljanu mutane na sun tashi. Kun zo kun tsaya mana aka. Yanzu da tsautsayi mutanen mu suka zo.
Ya kamata a raba ku sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku. Ya kamata a raba kowa ya huta.
Ya danne mu nauyin.
Yawwa.
In dai na gado ne ya danne mu. Ku rabe mu da duka. La ilaha illallah.
To ai ko naira ɗaya ce inda ta gado ce ya kamata a raba.
Baban ta haye mata bai da gidan kansa amma wai ni take ga nan magana. Gida ɗaya ko ɗaya a gidan haya.
Ake abin ma har da gori?
An maka gorin. Ko ni ke koma ke da uwa ki ɗakin kuɗa. Ni za ta ce ubana ko ni ya mutu ya bar gidaje.
Ka kwantar da hankalinka ai ba na son ka dinka maganganu. Misali ai an san tarihin su ba haka yi magana ba. Duniya ta sani ko? Tunda dai matarka ce a gidan haya tabbas a gidan haya.
To ku da shi ku zo duniya?
Ni din dan.
Gaskiya yayi ku bar irin wannan abin. Wannan abin ai ba daidai kuke ba da girman ku da komai ku dinga hayaniya akan gado.
Ika Allah la ilaha illallah wa rasulullah. Kai wai agola. Agola wai hadda ita za ta zo ta yarinya da aka zo ta azani. Azani aka zo mahaifin mu Allah ji kansa kan ya rasu. Aka kama ita aka ce yarinya ce aka tsinta a bayan gidan aka kawo ta kaga wai yarinya na ta tasa ta girma wai ita ce wai take cewa a To bari ka ji in gaya ma billahi allazi la ila ko duniyan nan za ta taru billahi allazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wallahi.
Yaya ai ba agola ba ce.
Kaga ita ma mun samu
haka ai ko rabi rabi iOS ne ka gane. Mu je to fita ka faɗo sele fita ka faɗo to action ku ci gaba da zance.
Maryam kin san a unguwar nan dai kin san akwai masu ciki da kunu da yan gani ba kyalewa da masu bacci da ido ɗaya. Kin ga dole sun ga ina yawan shigowa cikin layin nan kuma sun san gurin ki nake zuwa. Gashi a layin nan babu bayani na sama da ke. Dole za a sa mana ido. Dan haka ina so ki kwantar da hankalinki saboda kin san fa ni duk duniya ba da nake so sama da ke.
Sa hankalinki kwance kamar tsumma a randa.
Sele faɗo mu. Je.
Ai da yake kin san ita magana ce muke yi, magana wadda
Ka kalle shi. Ka kalle shi. Kalla ajihun. Ajihun a'a kafin kai magana koma.
Kan magana, ko ma ka sake buɗe. Ku ci gaba da zance.
In ka zo sai ka kalle shi, ka kalle ta, sai ka kalla ajihun, sai ka gyaran fuska.
Ku ci gaba da zance.
Mu je magana aure.
Duk yaron da ya samu
To kin ga shi wannan babban al'amari ne. Dole in ce ki sa hankalinki kamar ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Saboda kin ga yanzu yadda muke da mahassada a layin nan, kuma gashi ni da ke mun fahimci juna, ko ba haka ba? To shi sa nake so ki ƙara fahimtar ina fa mugun son ki. Kuma al'amarin da muka ɗauko yanzu al'amari ne na aure.
Fito Sele. Mai ki mana shi. Sele fito.
Babu maganar cewa sa a ciki.
Kallasa.
Don haka ina so in sha Allah
Kalli yarinyar.
Kuɗin ajihu.
Kuɗin ajihunsa. Ku ci gaba da magana baka san ya zo.
cewar kin ga kin kamar dai yadda ni ɗin nan dai.
Kaka sa a ka kalli kallawa kawai za ka yi, kallon kuɗin kawai za ka yi. Ai ɗazu baka ɗauka ba, zuwan farko ne wannan. Mu je pick up.
Kin ga dai shi babban al'amari irin wannan da muka ɗauko, dole mu kwantar da hankali.
To miƙe kai gyaran fuska, gyaran murya.
Baba, ina wuni?
Barka dai.
Ina gajiya?
Ya gida, ya al'amura.
An wuni lafiya? Alhamdulillah.
Kai ne a ƙofar gidan nawa?
Wallahi baba ni yau sai.
To barka da zuwa. Bare shi din ne wanda kike faɗa? A'a, sunanka Kamal?
Wallahi ni ne kamar.
A sunanka akwai kyauta. Ai sunan naka akwai alheri.
Wallahi.
Ai kai din ba daga nan da na samun baki. Kamal, kasuwan nan a ƙarzanta.
Na'am baba. Allah ya kiyaye hanya baba.
Da nisa fa.
Allah zai kiyaye. Ai Allah shi ke da tafiya.
Kai Kamal, ka san tafiyar nan kuwa?
Wai baba ya kake irin haka don Allah?
Ke, ni na haife ki ko ke kika haifa? Ina ruwanki ina magana kina samun baki. Kya ne ki san baki? Stupid. Kai, tafiya za.
Na'am baba. Allah ya kiyaye hanya.
Wata daban an ce da arne wata ba ma. Kamalu, wallahi tafiyar nan ta kai nan da geza.
Na'am baba. Ai baba, Allah shi ke da tafiya ba mu ba. Tunda aka ambaci Allah, Allah zai kiyaye.
Sai ka fito sai ka yi wannan ɗan koma.
Da lafiya.
Kai, kai,
Gaskiya baba ni ba ka daina min irin haka, ba na so.
To sai ka faɗa a nan.
kai. Kamalu zan tafi.
To Allah ya kiyaye.
To amin.
Maryam fa ina ga kamar.
Maryam, kin gaya ma Kamalu tafiyar nan fa da ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da nisa tafiyar nan.
Ƙara
Dan Allah baba ni kai.
Tafiyar nan fa da nisa.
Baba, Allah ya kiyaye hanya.
Za ta zuwa ƙarkuwa.
Allah zai kare. Da lafiya.
Kai, wannan kwai mutiya ce.
dawo ka ƙara cewa Kamal suna ne mai kyauta.
Wannan kwai mutiya ce. Maryam, Kamal ɗin nan fa suna ne fa mai kyau fa.
Hularka aka take Sele, hularka aka.
Na'am baba.
Kamal fa suna ne mai kyau fa.
Eh baba, ai
Ba sunan masu roya ba ne wannan sunan.
wallahi ai sunan babban suna ne baba.
To, ka san tafiyar nan fa mai tsawo ce.
Allah kiyaye hanya.
Dan girman Allah baba ka wuce ka
Allah ya kare.
Ke nake wa magana?
tafi.
Come on.
Je ka sai yau wato. Ku ci gaba da zance.
Anya Maryam, wai yau baba ya karya kuwa?
Dawo na yi mantuwa.
A'a ya da cin mutunci kuma kaga malam kar ka ƙara ci mun mutunci.
Da Sele ka yi mantuwa.
Baki haƙuri.
Ai!
A baba ka da.
Maryam, la ba na mantuwa ne a gida.
To
Mantuwa ne.
Shiga ka rufe ƙyauren.
gani ne baban ne a rikice da san wanda bai ci abinci ba.
To buɗe a hankali ka ɗan leƙo min da kanka.
Kaga mu tsaya iya haka kamar mu kawai mu magana da za mu yi wata magana ba wannan ba.
Buɗe Sele a hankali ka leƙo da kanka.
Na daina. Ba zan ƙara miki maganarsa ba.
Kai ka sani.
Ba zan ƙara miki maganarsa ba in Allah yadda. To ki ɗan yi murmushi mana.
Zari kuɗin mu a ba Sele. Zari kuɗin.
Ɗan yi murmushi. Inna lillahi. Waye wannan?
Yaro, yaro, wallahi aro na zo.
Wallahi ka ci sa'a dan da ban juyo na an kare da tuni na ku tafe ka.
Aro na zo, wallahi yaro aro na zo.
Haka ake aro?
Yanayi, ke,
Haba baba, haba baba ya da harkar zubar da mutunci.
saurara, magana ki nake, rufa mun baki. Kai, Kamalu, kuɗin nan kake so ko Maryam?
Na'am. Eh. Gaskiya ni ina son Maryam, amma ko tsakani da Allah ina son kuɗi na.
Kai, kai yaro,
Eh?
Yaro tunda Allah ya sa ka gani.
ko ka rab, tunda dai Allah ya sa na higa.
Maimaita.
Tunda dai yaro Allah ya sa na higa aljihunka, ko ka raba biyu ka bar rabi, abun ma da za a yi.
Kai baba, tsakani da Allah ba zan iya raba mai tan ɗin nan, wannan dubun ba zan iya raba ta gaskiya na baka ba.
Tunda Allah ya sa da kuɗin nan, 1,000 nan. Ai kana da wata a gida, ba ita kenan ba.
A'a, waye ya gaya ma baba?
Ai kana da wata. Kai, Maryam kake so ko 1,000?
Tsakani da Allah ni fa ina son kuɗi na baba.
Kai, he ka raba ta, wallahi ka raba ta.
Gaskiya ba zai yi ba, ai dogon.
Ai ba gidanka nace ka raba ba, 1,000 za ka raba, ka bar rabi.
Gaskiya baba ka daina irin.
Ke, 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 zan harbar da ke, zan harbar da ke.
Ya haƙuri kawai.
Ba da ke ake ba.
Tsakani da Allah baba kai haƙuri.
Ya ka raba ta, wallahi ka raba.
Wallahi ba zan raba ba.
Ba ka raba ba.
Yanzu baba ba kana kashe mun kasuwa kai da kanka kuma
Tsakani da Allah ba zan raba ba.
Ke wallahi zan harba da ke, ni na haife ki. Kai, bar gidan nan, bar gidan nan. Tafi da dubu
Yawa yayi, ke ma shiga. Dawo kana masifa.
Eh, Kai in banda kai kidibir kidimani ne, in banda kai a jawo ne har in riki 1000.
Dawo. An ga set ɗin kuɗin.